Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. ‘Yan uwa, gaskiya tana ci gaba da bayyana, kuma in Allah ya yarda da sannu gaskiya za ta ci gaba da bayyana. In Allah ya yarda, al'umma da dama sai sun gane gaskiya. Ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan malaman Izala kuma shugaban ƙungiyar Izala gaba ɗaya ta jihar Kano, Izala 2, wato Prof. Abdullahi Saleh Pakistan, shi ma ya fito ya bayyana wa duniya cewa fa bai yadda da gurguwar fahimtar da wasu daga cikin malaman Wahabiyya, Salafiya, Izala suka tafi a kai na cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za su shiga aljanna ba. Shehin malamin ya bayyana haka ne a yayin da ya fito ya yi wata lakca, wani karatu na musamman akan wannan ƙadiyya da take faruwa, inda ya tabbatarwa da mutane cewa, ya tabbatarwa da duniya cewa lallai fa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama za su shiga aljanna, 'yan aljanna ne, baya tare da tafiyar wasu 'yan Izala da Wahabiyawa dai da Salafawan da suke kan aƙidar cewa ba za su shiga aljanna ba, suke tura iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama wani waje na daban ba. Amma dai ku biyo mu yanzu insha Allahu a wannan tasha ta Tazkiya TV, ku sha mamaki, ku ji irin hujjojinsa da ya kawo akan haka.
الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwana masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina farin ciki da samun damar gabatarwa da wannan ɗan takaitaccen jawabi dangane da wannan mas'ala da nake da matuƙar ƙyamar shiga cikin masu tattaunawa a kanta. To amma duk abin da ya zama dole saboda ƙoƙarin wato fito da wani abin da yake mutum ya yi imani shine gaskiya akan wata mas'ala, to shiru da kuma kau da kai wato ba zai zama ya taimaka ba, kuma musulunci ba zai goyi bayan irin wannan mawƙif ɗin ba. Ba na jin daɗi ko kaɗan yadda a yanzu da kuma wani lokaci da ya gabata aka mai da tattaunawa akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zama kowa yana tsoma bakinsa a kanta. Alhali ni a ganina wannan mas'ala ba ta daga cikin abin da Allah zai tambayi mutum ran da ya tsaya a gabansa gobe a tashin alƙiyama. Babu yadda za a ka je wa Allah wato da musulunci mai kyau, kuma ka bai a tambaye ka komai ka amsa, sannan a ce ba za ka tafi aljanna ba sai ka faɗi matsayinka dangane da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba ta daga cikin abin da dole ya zama wato ainihin musulmi sai ya san wannan kafin a ce ya san addini. Amma yanzu an maida ita tamkar gaba ɗayan addinin ma ya dunkula a nan, ya cure a nan. Idan baka san wannan mas'ala ba, tamkar ma kai akwai shakka ma a cikin musuluncinka. A fahimta ta, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, ba ƙaramin kuma sakin hanya ba ne. Muna da ayyuka masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce mun mai da hankalinmu a kansu fiye da yadda muka mai da hankali akan wannan mas'ala. To amma abin da ya sa zan yi magana saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko na faɗe shi, yanda wato mutane kowa ya tsomo bakinsa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To wannan gaskiya ya dame ni. Abu na biyu da yasa zan yi magana, daga cikin masu cewa kaza kaza ɗin, sai wasu suke quoting ɗina, Suke nakalto wani abu da na faɗa akan matsalar lokacin da ta yi zafi a can baya. Na yi magana ba shakka, na yi ma hudubobi na juma'a a kanta, kuma na yi bayanai a wurare daban-daban, wuraren tafsiri da sauransu akan matsalar. Allah ya sani na yi ne domin in ba da gudunmawar a kashe wutar. To amma dai kuma duk da abin ya wuce wajen shekara 2 ko 3 kenan, to yanzu sai ake dawo da waɗannan abubuwa kuma ake ɗauko maganganun da na yi a can baya. To sai na ga cewar akwai buƙatar in yi ƙarin bayani dangane da abin da aka jingina min na ce. Babu shakka duk abin da aka ji daga bakina har yanzu shine aƙidata, shine imani na, shine abin da na yarda da shi. To amma duk lokacin da wani zai yi hikaya daga gare ka, ba lallai ba ne ya hikaito asalin haƙiƙanin abin da ka ce. Kuma in ma so yake ɗauko maganar ka a ji ta daga bakinka, to sai ya ɗauko daidai gurin da shi yake so a ji, ba wai magana taka ga baki ɗaya ba. To sai na ga cewar akwai buƙatar in yi magana wadda za ta fito daga bakina kai tsaye akan wannan mas'ala, in yi bayanin abin da na fahimta dangane da wannan mas'ala, domin ni ma in ba da gudunmawata wajen ƙoƙarin al'umma ta fahimci addininta. Magana da ake ta yi wato akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ina jin duk waɗanda suke cewa su sun riga sun gama yanke hukunci dangane da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna ganin iyayen manzon Allah ‘yan wuta ne. Mafi girman madogararsu ita ce hadisin nan na Imam Muslim, wanda Muslim ba shi kaɗai ne ya rawaito wannan hadisi ba. Akhraj al-Imam Muslim fi sahihihi qala haddathana Abu Bakar ibn Abi Shayba haddathana Affan haddathana Hammad ibn Salama an Thabit an Anas anna rajulan qala ya Rasulullah aina abi qala fi an-nari falamma qafa da'ahu faqala inna abi wa abaka fi an-nari. Wannan shine jigo a wajen waɗanda suka riga suka gama yanke hukunci akan cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ‘yan wuta ne. To shi hadisi ko aya ko kowane irin nassi da ya zo yana kamar yadda duk malaman musulunci wanda suka san musulunci suke faɗa, akwai nassi wanda zai zo qat'iyyat thubut, tabbas ya tabbata, ya tabbata annabi ya faɗi wata magana, kamar yadda wannan hadisi ya tabbata cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan magana. Domin Imam Muslim ba shi kaɗai ne ya ruwaito wannan hadisin ba, hadisin ya zo a cikin Abu Dauda, ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad, ya zo a cikin Ibn Hibban, Baihaqi ya ruwaito shi, Abu Ya'la, Al-Barraz wa ghairuhum, duk waɗannan sun ruwaito wannan hadisi. Kuma hadisi ne ingantacce kamar yadda ma'abuta ilimi da hadisi suka tabbatar da ingancinsa. Imam Muslim ya tabbatar da ingancin wannan hadisin, haka nan Ibn Hibban, haka nan Al-Jurjani, haka nan Al-Baihaqi, haka Ibn Kathir, haka nan Al-Imam Albani wal Huwaini, duka waɗannan sun tabbatar da ingancin wannan hadisi. Annabi ya tabbata ya faɗi wannan magana. Yanzu mun samu qat'iyyatu thubut, wato mun samu tabbacin wannan hadisi ya tabbata cewa manzon Allah ya faɗi wannan. To shi kuma bayan ya tabbata, to qat'iyyud dalala ne, ma'ana abinda wannan hadisin yake faɗa ma'ana ce guda ɗaya tallin tal wadda babu makawa, ba za a iya fahimtar wani abu ba sai abu guda ɗaya, kamar yadda aka tabbatar da ingancin hadisin. To kuma abin da yake nuna abu ne ƙwaya ɗaya tallin tal, ko kuwa yana iya nuna kaza ko nuna kaza. Kamar yadda muka sani, malamai sun yi maganganu akan fahimtar su da wannan hadisin. Waɗansu suka ce ainihin wato hadisin ya tabbata, amma kuma wato baya nuna wato ainihin iyayen manzo sallallahu alaihi wasallama za su dawwama ainihin wato a wuta, wal iyazu billah. To saboda haka nan hadisin dai a cikin nassin, a cikin kalmomin da yake kunshe da su, babu abin da ya gwada dawwama a cikin wuta, babu abin da ya gwada. Ya ce inna abi wa abaka fin nari, iya abin da hadisin ya ambata kenan. Wanda suke bayan wannan suna bayani akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam za su dawwama a wuta. To kowa yana da ikon ya fahimci abin da ya fahimta, Amma watakila wata fahimta za ta zama ba a nassin ba ne, ƙaƙaba wa nassin fahimtar aka yi. Kamar dai yanzu wannan, in dai an ce an fahimci wannan a cikin wannan nassin, to ƙaƙaba masa aka yi. Amma gaskiyar magana nassin bai ɗauki wannan ma'anar ba. Ina fata mu fahimci haka nan. To sannan za mu dawo kan wannan hadisi, ba ma kuma shakka akan ainihin wato ingancin hadisin, kuma hatta ma'anar da ake ƙoƙarin a ishara zuwa gare ta, to ita ma muna da ta cewa a kanta. To amma kafin nan za mu zo mu karanta abin da ni da kai duka ba mu da shakka a kansa. Za mu karanto wasu ayoyi na Alkur'ani wanda za su yi mana jagorancin yadda za mu fahimci wancan hadisi, kamar yadda shi ma hadisin zai mana jagorancin yadda za mu fahimci waɗannan ayoyi na Alkur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa bal huwa al-haqqu min rabbika, wato Allah ta'ala yana magana dangane da Alkur'ani cewa shine gaskiya wadda ta zo daga wajen Ubangijinka. Me yasa Allah ya sauka da ita? Litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtaduna. Domin ka gargaɗi mutanen da wato kwata-kwata wani manzo ma atahum min nadhirin min qablika, wato ainihin wani manzo daga gabaninka bai zo musu ba, ma'ana wani mai gargaɗi bai zo ba. To waɗannan kalmomi da za mu gansu min ɗin nan muna da ta cewa a kansu, saboda ni a rayuwata tafsiri na karanta, kuma malamanmu na tafsiri sun mana tarkizi akan huruful jarri, akan hurufu ma umuman, da inda dalalatuha ala al-ma'anal murad minan nassi. To wannan kalmar min za mu zo mu yi magana a kanta. A wani gurin Allah ta'ala yana cewa wa ma atainahum min kutubin yadrusunaha wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhir. Wa ma atainahum min kutubin yadrusunaha wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhir. Nan gurin za mu ga wata min guda biyu. Min ɗin nan suna kiranta al-istighraqiyya, wadda take shafe, take haɗiye gaba ɗayan abin da ta kore. Allah ta'ala da ce da a rubuce mun ga wa ma atainahum kutuban yadrusunaha wa ma arsalna ilaihim qablaka nadhiran, duka za mu fahimci ma'anar. Ma'anar bata canja ba, ma'ana ba mu saukar musu da wasu, ba mu zo musu da wasu littattafai ba. To amma tunda in an ce wa ma atainahum kutuban yadrusunaha, ba mu zo musu da wasu littattafai da suke karantawa ba, idan in an faɗi haka ma'anar za ta tsaya, ma'anar ba ta canja ba. To me ya hikimar da za mu fahimta da Allah ya amfani da kalmar min, ya kawo kalmar min a wannan gurin? Me ya hikimar da za mu fahimta? Me ya Alqur'ani yake son ya nuna mana? Sannan da ya ce wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhir, maimakon ya ce wa ma arsalna ilaihim qablaka nadhiran, sai ya ce wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhir, min nadhir. Wannan min din me yasa aka ƙara ta? Akwai hikima. Alhali in an ce wa ma arsalna ilaihim qablaka nadhiran, ma'ana tana nan. To me yasa aka ƙara wannan min din? Akwai abin da Allah yake son mu fahimta a wannan ƙara min din, domin a nuna mana komai kankantar littafi, wa ma atainahum min kutubin, komai kankantar littafi, kowane abu da ko da takarda ce ƙwaya ɗaya, ko da sutura ce ƙwaya ɗaya, wani abu rubutacce, Allah ya ce ba mu taɓa aika musu ba, bai taɓa zuwa musu ba. Yana magana akan mutanen da manzon Allah ya tarar ya musu wa'azi, waɗanda manzon Allah ya yi ma wa'azi kafin zuwansa. Wannan aya ta gwada Allah ya ce wa ma atainahum min kutubin yadrusuna, kafin zuwan manzon Allah ba aiko musu da kowane irin rubutaccen wani abu da za su karanta su fahimci addini a cikinsa ba, kuma ba aika musu komai kankantar mai wa'azi ba, mai gargaɗi, ko da ƙarami ne wanda bai shahara ba, ba lalle sai annabi ba, ba lalle sai wani babban malami ba, ba lalle sai wani babban mai wa'azi ba, komai kankantar mai gargaɗi, wannan min din ta gwada ba a tura musu ba, ba su gan shi ba, ba su ji daga gare shi ba. Sannan Allah ta'ala ya fito a cikin suratu Yasin, tanzil al-aziz rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum, dan ka zo ka wa mutanen da ka yi wa mutanen da ba a taɓa yi wa ubanninsu wa'azi ba, ma unzira aba'uhum, ba a taɓa gargadar ubanninsu ba, fahum ghafiluna, Sun rafka daga barin wani maganar jin wa'azi, ba su taɓa ji ba, ba su taɓa ganin mai wa'azi ba, ba su taɓa ji ba su ballantana ka kama su da laifin cewar sun ji wa'azi kan garewa suka yi. Sannan Ubangiji Allah subhanahu wata'ala yana cewa walau anna ahlakanahum, inda a ce mun halaka su, inji Allah subhanahu wata'ala, bi azabin min qablihi, da wata azaba gabanin zuwan Alqur'ani ko gabanin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqalu, da sai su ce rabbana, ya Ubangiji, laula arsalta ilaina rasula, ina ma a ce ka aika mana manzo kafin ka halakar da mu, fanattabi ayatika, sai mu bi ayoyinka wanda ka turo tare da wannan manzan, min qabli an nadhilla wa nakhza, gabanin mu kaskanta kuma sannan mu wulaƙanta. Kaga wannan ma ta gwada mana cewa wato kamar yadda Ubangiji ya faɗa wani rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Allah ya ce manzanni muka aika suka zo a matsayin masu albishir, masu gargaɗi. Dan me? Dan kada mutane su samu wata hujja akan Ubangiji Allah subhanahu li Allah ya kuna linnasi ala Allahi hujja ba'da rusuli, dan kada mutane su samu wani hanzari, wata hujja, wani dalili da za su makale masa cewar da an aika musu da manzo da sun bi, da ba su wulaƙanta ba yau, da ba su kaskanta ba yau. Walau anna ahlakana bi azabin qabl laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan, ina ma a ce ka aika mana da manzo, fa nattabi ayatika, mu bi ayoyinka, min qabl an nadilla wa nakaza. Wani gurin Allah subhanahu wataala ya ce walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fa yaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fa nattabi ayatika wa nakuna minal mu'minina. Ina ma a ce ka aika mana manzo sai mu bi ayoyinka mu kasance cikin muminai. Duka waɗannan suna gwada mana cewa ya tabbata cewa ahalul fatara ba aika musu da manzo ba, ba su tarar da koyarwar wani manzo wanda suka tara ana aiki da ita ba. Sun samu kansu ne a cikin gargajiya, a cikin addinin iyaye da kakanni, a cikin addinin bautar gumaka, a cikin addinin tsarawa kai yadda za a yi bauta da sauransu. Wannan shi ne abin da Alkur'ani yake nuna mana. To idan waɗannan ayoyi tun daga su nan ba wanda za mu iya ja da ita. Wani gurin Allah ta'ala yana cewa wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'u wattaqu la'allakum turhamuna. Wannan littafi wato mun saukar da shi mai albarka, ku bi shi kuma ku ji tsoron Allah dan ku samu rahama. Sai Allah ya ce an taqulu, dan kar ku zo ku ce inna ma unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina, ai an saukar da littafi ne akan jama'u guda biyu gabaninmu, wato al'ummar Yahudawa da al'ummar Nasara. Wa in kunna an dirasatihim lagafilina, mu kuma gashi mun kasance akan karance-karancen littafin da aka saukar musu mun rabkana, ma'ana ba ma jin yaran su, ba ma jin harshen su, ba mu iya Ibraniyanci ba, ba mu iya yaran su ba. Da haka na mun rabkana ga abin da littafan su suka kunsa, balantana mu je mu shirye su kuma zo sun koya mana ba. Aw taqulu law anna unzila alaina kitabu lakunna ahda minhu, ko ku ce da a ce mu an saukar mana da littafi da mun zama mu ma mun fi su shari'a, da mun fi su zama akan shari'a. Faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum. To yanzu Allah ta'ala ya zo muku da littafin. Kun ga yanzu nan ana magana akan wanda manzon Allah ya zo mu da Alqur'ani, su hanzari ya kare a gare su, tun daga manzon Allah ya bayyana a cikin su, ga Alqur'ani ya bayyana a cikin su, daban suke da wanda suka mutu kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda su ba su ga annabi ba, ba su ga abin da annabi ya zo da shi ba, ba su ga wani malami mai wa'azi ba, ba su ga wani littafi da za su iya karanta ba, in ji Allah ba in ji ni ba. Wannan duka yana nuna mana cewar dole ne mu fahimci waɗannan ba su da wani abin da suke nuna mana waɗannan nususu ɗin, illa cewa komai ƙanƙantar mai wa'azi bai zo ba, komai ƙanƙantar abin da ake karanta a fahimci addini ba su gani ba, ballantana su karanta, ba samu wanda zai karanta musu ba, in ji waɗannan ayoyi da suke ainihin wato a gabanmu. To ba mu da shakka akan waɗannan ayoyi, mun yarda da su, kuma abin da suke nuna mana abu ne guda ɗaya, ba yadda ka iya cewa ko kaza ko kaza, saboda wannan min ɗin ta tattare ka ko ta ko ina, ta hana ka fahimci eh akwai mai wa'azi amma ɗan ƙarami ne shi. Ubangiji ce wa ma atina min kutubin, ko mai kankantar littattafai ko wani abu rubutu bai zo ba. Wa ma arsalna ilayhim qablaka min nadhir, min nadhir. Wannan min ɗin malaman nahu suna ce mata za'ida, amma dai yana da kyau mu yi ladabi sai mu ce mata min al-istigraqiyya, ma'ana mai haɗiye duk ma'anar da ke kunshe ainihin wato a cikin abin da take nuna.
Yana kamar in ce da kai ban da kuɗi, wani kuma ya zo ya ce da kai ko ƙarfan fana ban da ita. Wanda ya ce ko ƙarfan fana bai da ita ya fi nuna bai da kuɗi. Idan ya ce ko ƙarfan fana, ba za ka ɗauka yana da ƙwandala ba, ko yana da ficika, ko yana da dubu, ko yana da 500, ko yana da wani abu na kuɗi. Ya ce ko ƙarfan fana bai da ita, ma'ana komai da ake kira kuɗi, komai ƙanƙanta sa babu. Daban yi da wanda ce ai ban da kuɗi, tana yiwa yana nufin ban da kuɗi da yawa, ko ban da kuɗin da yake za a iya cewa mai shi yana da kuɗi in ya ce ban da kuɗi. Amma ya ce ko ƙarfan ba ma ban da ita, to yana nuna, to wannan min ɗin tana nuna mana mai wa'azi bai zo ba. To tunda mun ya tabbata cewa mai wa'azi bai zo ba, shi kuma Ubangiji ya ce wa ma kunna mu'azzibina ko hatta na ba'atha rasula, wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'atha rasula. Zahirin wannan ayar, Allah subhanahu ta'ala yana nuna mana ba zai azabtar da kowane ɗaya daga cikin bayansa ba, ko a nan duniya ko a lahira, har sai idan ya aika masa manzo, ya manzon kuma ya zo ya yi masa gargaɗi, ya yi masa wa'azi, ya kangare, ya ƙi jin wa'azin. To idan ya saba wa wannan manzon kuma ya ci gaba da zama akan kafirci, ya ci gaba da zama a cikin saɓan Allah bayan wannan wa'azi da kuma ainihin wato uzuri da aka yi masa, to wannan ya cancanci Allah ya masa azaba. Amma idan manzon gaba ɗaya bai zo ba, to wannan aya ta gwada Allah ba zai azabtar da wanda manzo bai zo masa ba, ko a duniya ko a lahira, ba za a yi masa azaba ba, ko a duniya ko a lahira. Amma idan manzon ya zo, kuma da ya zo ya yi masa wa'azin, amma ya ci gaba da zama akan kafircinsa, ya ci gaba da zama akan ainihin wato saban Allahnsa bayan manzo ya hana shi, bayan littafi ya bayyana, to wannan kaga daban yake da wanda manzon bai zo ba. Nan muna magana akan wanda manzo bai zo musu ba, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Anan Allah ta'ala yayi bayani cewa wato dole ne a sami yankewar hanzari kowane ɗaya, wato ta hanyar aiko da manzanni a matsayinsu na masu albishir ga wanda ya yi da'a zuwa ya yi da'a ga manzannin ya sami gidan aljanna, da kuma gargadar wanda ya ci gaba da dogewa akan sabo a masa gargaɗi da ainihin wato wutar jahannama. Allah ya kiyaye mu. To wannan hujja wadda Allah ta'ala yake yanke ta ta hanyar aiko manzanni, ta hanyar wato a matsayinsu na masu gargaɗi masu albishir, Allah subhanahu ta'ala ya bayyana ta a cikin wasu daga cikin ayoyin da muka karanta, walaula walau anna halakna bi azabin min qabli laqalu rabbana laula arsalta ilayna rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza walaula an tusiba musibatun bima qaddamat aydihim fa yaqulu rabbana laula arsalta ilayna rasulan fanattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minina. Da kuma inda Allah ta'ala ke cewa zalika allam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahliha ghafilun. Inda ana ahliha ghafiluna, ba su ma san komai ba, ba su taba jin manzo ba, ba su taba jin wa'azi ba, ba su taba ganin littafi ba. To ɗabi'ar Allah ta adalci, Allah baya saukar da azaba ya ƙona ka alhali baka sabawa ainihin wato baka sabawa umarninsa ba, baka sabawa wato ainihin manzansa ba, baka saba littafansa ba. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'u, duk mun karanta su ya irin waɗannan ayoyin da muka karanta a gabanin wannan. To in muka kalli waɗannan 'ya'yan wa musulmi, za mu ga cewa Ubangiji ya ce bai yin azaba ga wani sai wanda ya aiko wa manzo, manzan ya zo ya masa wa'azi ya kangare, ko kuma wanda ya koyo daga manzan, ko wanda ya koyo daga wanda ya koyo daga manzan, ya koya masa abin da manzan ya zo da shi, amma ya ƙi ji, ya ƙi gani, ya ƙi bi, ya kangare. To wannan shine ya cancanci Allah ya masa azaba, ko dai a nan duniya ko a lahira, ko kuma a duka guraren guda biyu, a yi masa azaba a nan duniya kuma a yi masa azaba a lahira, kamar yadda Allah ta'ala ya yi wa mutanen annabi Nuhu azaba a nan duniya ta hanyar halakar da su, kamar yadda aka yi wa mutanen annabi Hudu, kamar yadda aka yi wa mutanen Annabi Salihu, kamar yadda aka yi wa Fir'aunan Annabi Musa da sauransu. Kuma gashi azabar lahira kuma tana nan tana jiran su. Me yasa? Saboda duk waɗannan da na ambata, annabawa sun zo sun same su, sun musu wa'azi, sun zo musu littattafai, suka kangare. Muna magana akan waɗanda annabawa ba su je ba. Ina yawan maimaita wannan domin mu san akan me muke magana.
To, hadisai sun gwada mana mutane idan an je lahira, mutane za a samu, wato akwai mutane ɓangarori guda huɗu, ɓangarori guda huɗu na mutane waɗanda baka isa ka ce musu ‘yan aljanna ba, ko baka isa ka ce musu ‘yan wuta ba, sai bayan an je lahira. Kuma a lahiran ma idan an je an musu jarrabawa, to a cikin jarrabawar da za a yi akwai wanda hadisai suka nuna za su ci jarrabawar, akwai waɗanda ba za su ci wannan jarrabawa ba. Waɗannan mutane guda huɗu su ne yara ƙanana, ‘yan ƙananan yara waɗanda suka mutu ba su balaga ba, kaga alƙalamin shari'a ma bai hau kansu ba. Mutum na biyu mahaukaci ko mahaukaciya wanda ya ƙare rayuwarsa yana hauka, mahaukaci tunda bai da hankali babu alƙalamin shari'a kansa. Na uku wanda ya rayu summun bukumin, bai ji bai gani, bai ji balantana ya ji labarin zuwan manzon Allah, bai gani balantana ya ga abin da manzon Allah ya zo da shi. Haka ya ƙare rayuwarsa, bai ji ba bai gani ba har ya mutu. Mutum na uku, na huɗu shine wanda ya rayu, wanda ake kira ahlul fatara, waɗanda suka rayu a lokacin nan babu wani annabi da suka taras, ba su tarar da koyarwar wani annabi ba, suna raye wani annabi bai riske su ba har suka bar duniya. Sun zo duniya ba su tarar da annabi ba, ba su tarar da koyarwar wani annabi ba, suna raye a wani annabi bai zo ba, suka ƙare rayuwarsu a duniya kakaf, wani annabi bai zo ba. To irin waɗannan mutane guda huɗu, kamar yadda muka duba cikin wato littafin Ibn Kathir, kitabin tafsiri na Ibn Kathir, a ƙarƙashin wa makon namu azubina hatta na ba'asa rasula, ya kawo hadisai masu yawan gaske wanda yake magana akan waɗannan mutane guda huɗu. Wato za a ainihin yi musu tambaya, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala zai sa a buɗe wutar jahannama, sai magana da waɗannan mutane cewar ku shiga, wato da ƙananan yara wanda suka mutu ba su balaga ba, da wanda ya rayu sun bukun bai ji ba bai gani ba, da wanda ya rayu yana mahaukaci, da wanda ya rayu a cikin fatara, annabi bai tar da shi ba, bai tar da koyarwar wani annabi ko bai tar da wani annabi ba, wani annabi ko bai tar da shi ba. Waɗannan hudun su ne za Allah ta'ala zai ce a buɗe ƙofar jahannama, sai a ce su shiga. Za su gaya Ubangiji, ya Ubangiji, kai mai rahama, kai mai adalci, yaya za ka ƙona mu ba mu yi laifin shiga wuta ba? Me muka yi za ka ƙona mu? Mahaukaci me yayi? Yaro ƙarami me yayi? Sannan sun bukun me yayi? Sannan ahlul fatara me yayi? Ubangiji Allah subhanahu wataala ce to zan ba ku umarni, za ku bi? Da murya guda su ga ya Ubangiji za mu bi. Sai Ubangiji ya ce to a buɗe ƙofar jahannama. In aka buɗe ƙofar jahannama sai a ce duk ku ɗoro. Wanda Allah ya musu arziki za su ci wannan jarabawa, sai su ta ɗoruwa, sai su ta ɗoruwa, sai su ta ɗoruwa cikin wutar jahannama. Ita kuma kafin su shiga tun an bata umarni, duk wanda ya bi umarni na ya shigo, kuni bardan wa salaman alaihi, ki kasance wato sanyi, sanyin ma na aminci gare kake kona mu ko ɗaya. Bayan wayannan bayan Allah sun bi umarni kamar yadda Allah ya ce in na ba ku umarni za su bi, suka aka ba su umarnin kuma suka bi, an sa wutar ta zama bardan wa salama, in sun shiga za su yi ta bata da wani bambanci da aljanna. Sai Ubangiji ya umarni su fito su tafiya su gidan aljanna, sun ci jarabawa, yanzu sun yi aikin shiga aljanna. Ita aljanna baka iya shigarta ko kai dan kankanin yaro ne, sai ka yi aikin shiga. To yanzu sun yi aikin, ba su yi a duniya ba amma sun yi a lahira. Kar ka ce da ni, a to ya za a ce kuma a lahira a yi aikin shiga aljanna? Ai aya alqur'ani ta nuna mana kamar yadda muke karantawa a cikin suratul mulki. Ai Ubangiji Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa yau mai kushufa an sakin ko bai da wani ila sujudi ko misalimuna fazarni wa man yukadhibu bi hadha. Kaga ana kiran su ila sujudi, wato za a kira su zo su yi sujada ga Allah subhanahu wataala a ranar alkiyama. Alhali kuwa a nan alkiyama ana karɓar sakamakon aiki ne, amma akwai kuma wanda Allah ta'ala zai bayyana cewa an umarce su su yi sujada. Sujada kuma ibada ce, kuma a lahira ake magana. A lahira an ce musu sujada bai ba, a nan kuma za a kira su a ce ku yi, kuma ba su iya yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shugaban halittar gaba ɗaya, Lokacin da aka zo wajen Annabi Adamu ana neman ya zo ya magana, ya ceto, a yi hisabi, ya ce ba zai iya ba. A je wajen Annabi Ibrahim, ya ce ba zai iya ba. Annabi Nuhu ba zai iya ba. Annabi Isa ba zai iya ba. Annabi Musa, duk a zo wajen annabawa. Idan an zo wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ce ana laha, ana laha. Me yake zuwa yi? Zuwa yake ya faɗi ya yi sujjada ƙarƙashin al'arshin Allah. Sujjada mece ce? Sujjada ibada ce. Annabi Muhammadu zai yi sujjada. A cikin sujjadar zai yi wa Allah kirarin da ba a taɓa yi wa Allah irin wannan kirarin ba. Shi ma sai a ranar ne za a sanar da shi irin wannan kalmomin na kirari da zai yi wa Allah. Ya yi sujjada, Annabi Muhammad ya yi sujjada. Sujjada mece ce? Sujjada ibada ce. Annabi Muhammad ya yi sujjada a ainihin wato gaban Allah, kuma ya yi wa Allah kirari. Kirari wato ka yaba wa Allah ka ibada ce, duka zai yi a lahira. Sannan sakamakon wannan Allah zai ce daga kanka, nemi ceton an baka, tambayi abin da kake so an baka. Mahallin shahid a nan, annabi ya yi sujjada, annabi ya yi kirari ga Allah subhanahu wataala. Kuma duk waɗannan ibadu ne. Kuma ga wannan aya tana nuna cewar za a kira su yi sujjada ga Allah, alhali wato ainihin da can an kira su wannan ba su yi ba a lokacin da suke duniya. To wannan ya gwada idan an ce za a jarraba waɗannan bayan Allah, kar ka ce to lahira ana aiki ne, eh ana yi. Ga Annabi Muhammad ya yi, ga wannan da aka kira su aka yi sujjada sun kasa, ga kuma ainihin waɗannan za a umarce su, ba su umarni a ce su bi, in wanda suka bi umarnin ya gwada sun yi da'a kuma sun samu cin jarabawa. Za a samu da wasu daga cikinsu waɗanda za su kangare, su ƙi bin wannan umarni, ma'ana su ƙi shiga su ci gaba da yi wa Allah da zaƙin baki, ya Ubangiji kai mai rahama, kai mai jin kai, kai mai adalci, kai mai kaza. Bayan an ce zan ba ku umarni za ku bi, kuka ce eh, kuma an ce ku shiga, sai ku za ku da cewa Ubangiji mai rahama, mai jin kai, mai kaza. Bai fi ku sanin cewa shi yana da wannan sifofin ba. To a nan ne ya kamata mu tsaya mu duba, ‘ya'yan uwana musulmi. Tunda ya tabbata za a yi wannan jarabawa, kuma ya tabbata akwai waɗanda za su ci, akwai waɗanda ba za su ci ba. Wanda aka buɗe wutar aka ce su shiga suka shiga, sun ci jarabawa. Kuma sakamakon wannan an ba da umarni ga wutar kar ta kuskura ta ƙona su, ta zama musu bardan wa salaman, ta zama ainihin ni'ima a gare su. Daga baya a ce su fito su tafi su gidan aljanna. Da wanda kuma suka kangare ba su shiga ba, su kuma za su shiga wuta har abada. Idan muka kalli wannan, ‘ya'yan uwana musulmi, sai mu ga cewar zai taimake mu mu fahimci wancan hadisi na Imam Muslim, wancan hadisi na Imam Ahmad, wancan hadisi na Abu Dauda, hadisin da manya-manyan masana hadisi suka tabbatar da ingancinsa. Yanzu ne za mu fahimci me wannan hadisin yake nufi. Inna abi wa abaka fin nari. Duk wanda ya zama ahlul fatara dole sai ya shiga wuta. Duk wanda ya zama yana cikin ahlul fatara sai ya shiga wuta. Amma akwai wanda zai shiga wutan amma ta zama bardan wa salaman alaihi, kuma ya fito ya tafi sa gidan aljanna. Akwai wanda zai tsaya yana kangara, shi kuma sai a ce ya shiga har abada ba zai fito ba. To in za mu yi kan adalci ya jama'ar musulmi, manzo Allah ya ce inna abi wa abaka fin nari. Abahuma abawahuma min ahli fatara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ciki bai zo duniya ba, yana ɗan wata 6 a cikin mahaifiyarsa, Allah ya karɓi ran mahaifinsa. Yana ɗan shekara 6 a duniya bayan ya zo duniyar, Allah ya karɓi ran mahaifiyarsa. Ma'ana sai bayan mahaifiyarsa ta bar duniya da shekara 34 sannan Allah ya aiko shi a matsayin annabi. Kenan bata ga annabi ba, bata ji koyarwar annabi ba, bata ainihin ba a zo an mata wa'azi ba. Ballantana ainihin mahaifin manzon Allah wanda shi ya rasu ma kafin ma manzon Allah ya zo duniyar, yana ɗan wata 6 a cikin cikin mahaifiyarsa Allah ya karɓi mahaifinsa. Kenan suna cikin ahlul fatara. To duk ahlul fatara za su yi ga wuta, amma shiga wutan ga yadda yake. Annabi Ibrahim ba annabin Allah ba ne? Annabin Allah ne, baban annabawa ne, kakan annabawa ne. A cikin zuri'ar sama akwai tattaɓa shi, wato akwai tattaɓa kunnen sama kamar Annabi Yusuf. Shi ma annabi ne. Ya shiga wuta tun a nan duniya ko bai shiga ba? Ya shiga wuta. Wannan shiga wutar kaskanci ne gare shi ko daraja? Daraja ta ƙara masa. Ta ƙona shi? Ba ta ƙona shi ba.
Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahima, kuni bardan wa salaman ala Ibrahima. Annabi Ibrahim ya shiga wuta, amma shiga wutar bai zama kaskanci gare shi ba, ya ƙara daga darajarsa, ya ƙara daga girmansa, ya ƙara daga matsayinsa a wajen Allah. Gashi yana cikin wutar ta zama bardan wa salaman alaihi, yana ta harkokinsa, yana ta ibadarsa, yana ta zikirinsa, amma wanda suka kunna wutar sun kasa zuwa kusa da ramin wutar, saboda harshen wutar da yake kunnuwa waje, yadda yake ambaliyar zafin zuwa waje, ba sa iya zuwa kusa da ramin. Shi kuma yana cikin tsakiyar wutar, amma Allah ya maida ita bardan wa salaman alaihi, ya maida ita wata ɗaukaka a gare shi, ya maida ita wata mu'jiza a gare shi. Saboda haka shiga wuta ba kaskanci ba ne idan kai duk abin da kai da umarnin Allah, kuma Allah ta'ala ya sarrafa wutar ya maida maka ita kaman aljanna. Saboda haka nan babu kaskanci a cikin wannan. To tambaya ta ana, wanda ya nace cewa mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su dawoma a wuta, shin zai iya kawo mana wani nassi banda wannan da muka karanta wanda ya gwada suna cikin waɗanda ba za su ci wannan jarabawa ba? Jarabawa dai ba a riga an yi ta ba. Kuma a matsayinmu na malaman makaranta, a matsayinmu na malaman jami'a, mu abin da muka sani, duk yadda ka san yaro da rauni, ba ka iya yanke hukuncin cewa wannan yaron kawai ka sa sunansa ya faɗi a jaraba tun kafin a yi jarabawa. To jarabawa nan da ba a yi ta ba, sai an je lahira, sai Allah ya tashi alkiyama za a yi ta. Ya za mu yanke hukunci wane zai ci, wane ba zai ci ba? Duk wanda ya ci zai shiga wutar irin shigar wutar da Annabi Ibrahim ya yi, kuma ta zama bardan wa salaman kamar ta zama bardan wa salaman ala Ibrahim, kuma bayan nan ya fito ya tafi gidan aljanna. To yaya ka gane wane zai ci har ka yanke masa hukunci zai dawwama, wane kuma ba zai ci ba? Ta ina ka gane wane ba zai ci jarabawa ba, wane kuma zai ci jarabawa? Ba a riga an yi jarabawa ba. To in da mu kalli wannan, mu ba wai muna son mu yi abu ne da adifa kamar wanda ahlul bid'a suke ta abin nan ba tare da nassi ba, suna ganin bai kamata a ce kaza ba, bai kamata a ce kaza ba. A'a, mu muna bin doran nassi ne, kuma ba ma azarbabin cewar wani lalle dan wuta ne ko wani dan aljanna ne, amma dai ba za mu iya kaucewa nassi kawai mai hukunci da ka ba. Mun yadda cewa Allah zai yi wannan jarabawa, tunda ba mu da shakka. Duk wanda yake ɗalibin ilimi ne ya je ƙarƙashin wannan ayar, ya je cikin suratul Isra'i ƙarƙashin ayar nan ta 15, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ya duba tafsirin Ibn Kathir, ya kawo hadisai wajen guda 7 ko 8 akan wannan mas'ala. Saboda ainihin a taƙaice ne ina ihalar ɗalibul ilmi zuwa ga wannan bincike. Wayannan mutane guda huɗu da na ambata, ƙananan yara wanda suka mutu ba su balaga ba, wanda ya mutu baya ji baya gani, wanda ainihin ya mutu yana mahaukaci, wanda ya mutu a lokacin ahlul fatara bai ga annabi ba, bai ga koyarwar wani annabi ba. Waɗannan hudun guda hudun nan a lahira za a yi musu jarabawa, wasu za su ci, wasu ba za su ci ba. Duk ahlul fatara sai ya shiga wannan jarabawa, duk ƙananan yara sai sun shiga cikin wannan jarabawa. To ni abin da nake ta magana, ta ina ne ka samu hujjar yanke hukunci akan iyayen manzon Allah ba za su ci wannan jarabawa ba? Ina hujjar da zaka dogara da ita iyayen manzon Allah ba za su ci wannan jarabawa ba? Shi yasa ka yanke hukuncin cewa za su dawoma a wuta. Amma in ka dogara da hadisin inna abi wa abaka finnari, ni ma na yarda da wannan hadisin. Abuhu min ahlil fatara, ahlul fatara sayumtahanuna yawmal qiyama, suna cikin ahlul fatara kuma za a yi musu jarabawa ranar alkiyama. In an musu jarabawa nan, waɗansu za su ci, waɗansu ba za su ci ba, wanda suka ci za su tafi aljanna, wanda ba su ci ba su tafi su dawo a wuta. To ga ya mun hujjar da ka dogara da ita cewar mahaifan manzon Allah suna cikin waɗanda ba za su ci wannan jarabawa ba. Ina neman fatawa a ƙare ni. Wataƙila ka ce ai manzon Allah ya nemi ya yi istighfari ga mahaifiyarsa an hana shi, amma ya buƙaci ya ziyarce ta an ƙyale shi. Wannan ma ni ma na yadda. Musulunci yana kulle ƙofar da in an buɗe ta, wato rufe ta yana da wahala. Idan manzon Allah sallama ya je yana nemawa mahaifiyarsa wadda take cikin ahlul fatara, yana nema mata gafara, babu yadda za a kuma ya ci gaba da hana sauran wanda iyayen suka mutu a irin wannan yanayi su nema wa iyayensu gafara. Nan a duniya ake, dole ne a tafi a yadda ake a nan duniya, Hukuncin lahira daban, hukuncin nan kuma daban. Saboda haka nan ba zai ka zama na wannan ahlul fatara ne, wannan ahlul fatara ne, wannan ahlul fatara ne, an yadda wannan a ci gaba da roƙa masa gafara, amma kar a roƙa wannan, kar a roƙa wannan, kar a roƙa wannan. Sai ya zama na munafukai sun samu damar da suke so su ce a to addinin ma kenan ba iri ɗaya ba ne, iyayen wannan daban, iyayen wannan daban, wannan za a nema masa gafara, wannan ba za a nema masa gafara ba. Dole ne a kulle wannan ƙofa. Ina cigiya ga duk malamin da ya nace akan cewa sai ya tabbatar da waɗannan bayan Allah ‘yan wuta ne, to ya zo mana da hujjar da gwada cewa za su dawoma a wuta. Amma za su shiga wuta, wanda aka ce ya shiga jahannama kuma shi ya yarda jahannaman ce saboda yardarsa da Allah, saboda cika alƙawarin da ya ɗauka wa Allah ya shiga. Ashe an ba ta umarnin ta zama ba da musalama bai sani ba, kuma ya shiga ya ci jarabawa. To sai ka kawo min hujjar da ta gwada cewa iyayen manzon Allah ba za su ci wannan jarabawa ba. In ba ka da hujja to kar ka ci gaba da ja. Na yarda da nassin da ka yarda da shi, amma ma'anarsa kamar yadda na faɗa tana iya ɗaukan abin da na faɗa, tana iya ɗaukan abin da ka faɗa, amma ayoyin Alƙur'ani sun goyi bayana, sun goyi bayan ma'anarsa da na ɗauka. Domin ga aya ta gwada mana wa ma atainahum min kutubin yadrusuna wa ma arsalna ilayhim qablaka min nadhirin, ga ayan da tunzira qauman ma unzira aba'uhum wa hum ghafiluna. Duk waɗannan ayoyin sun gwada me? Waɗannan ayoyin sun gwada min cewa ahlul fatara qaumun ghafilun, ba su sun rabkana, ba san komai ba, manzo bai zo musu ba, ko ƙarami ko babba, ko mai wa'azi bai zo ba. To wannan shine takaitaccen bayanin da nake so in yi dangane da wannan mas'ala. Kuma har yanzu wannan nasoshi da na karanta su ne madogarata, kuma ba ni kaɗai ne na haukan wannan ba. Allah ya saka wa Malam Muhammad Al-Amin Shinqiti cikin littafinsa Adwa'ul Bayan, ni a fahimta ta yayi bayanin da duk mai neman gaskiya, duk mai neman gaskiya zai gamsu da bayanin da yi. Bai karyata wancan hadisi na Imam Muslim ba, hadisin Anas bai karyata ba, amma ya ce qat'iyyar thubuti ne, amma ba qat'iyyar dalala ba ne. Fi dalalatihi ihtimalat, zai iya ɗaukan ma'ana kaza, zai iya ɗaukan ma'ana kaza, kamar yadda muka yi bayani yanzu a nan. To tunda haka ne, inna abi wa abaka fin nari, waɗansu ma suka ce ai inna abi wa abaka din manzo Allah ba yana nufin mahaifinsa Abdullahi ba ne, tunda bai fito ya ce inna abi Abdullahi ba. To duk ba za mu kutsa cikin wannan wato ainihin tafasil ba, amma da iya abin da muka faɗa shine madogaran mu, waɗannan ayoyi na Alkur'ani da wannan hadisi da kuma wannan wato hadisai da Imam Ibn Kathir ya kawo a ƙarshen wannan aya, za ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rusula, sannan rusulan mubashirin wa munzirina li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fa yaqulu rabbana lawla arsalta ilayna rasulan wa nakuna minal mu'minina. Ga ayoyi nan da dama mun kawo, waɗanda waɗannan ayoyi in ka tattara su ka haɗa da wancan hadisi na Imam Muslim, to baka da zaɓi, baka da dabara a fahimta ta, sai ka rankwafawa wannan fahimtar da muka yi akan waɗannan ayoyi. Babu ayar da muka ƙaryata, babu hadisin da muka ƙaryata, amma fahimtar cewa daga wannan hadisin an fahimci dawwamar mahaifin manzon Allah a cikin wuta, wannan hadisin da bai nuna haka ba, bai nuna ba. Ƙaƙaba masa wannan fahimtar aka yi, kuma ba za mu karɓi abin da aka ƙaƙaba wa nassi ba, alhali ga nassin muna da damar da za mu iya fahimtar sa ba wannan fahimtar ba. To ina fata Allah subhanahu wataala ya jawo mu zuwa ga daidai kuma ya ba mu ikon bin daidai. Ina roƙon ƴan uwana ɗaliban ilimi, wannan ɗabi'a da muka ɗauka ta ainihin san dawo da abin yadda ya riga ya wuce. Allah ya sani na yi rubutu akan wannan, na rubuta littafi akan wannan fahimtar tawa, amma aka tsawatar da ni cewar kar in fitar da littafin saboda ainihin kar in faɗaɗa abin da ake. To amma ganin an dawo da maganar ɗanya kuma ana ta kotun ɗina a matsayin wani ɓangare na wanda aka yaɗa ta da ni, shi yasa na ce to ya kamata a ji daga bakina me na ce, domin an faɗi maganar da ni na san ba haka na faɗe ta ba, wadda na faɗa ɗin kuma an gutsoro wani ɓangare nata, an yi an mai da shi abin nan, ba a ciro bayanta ba, ba a ciro gabanta ba, sai aka ɗauko wani guri. To ni kuma ina ganin an batta a haka kamar za a cutar da fahimta ta, shi yasa nake ƙoƙarin kare kaina daga ainihin wannan abubuwa da aka yi bayani, domin In fito da asalin abin da na faɗa a ji shi kai tsaye daga gare ni domin a jingina min shi, kuma na yarda da abin da zai biyo baya. Na fata Allah subhanahu wataala ya fahimtar da mu, Allah ya gane da mu addini, Allah Ubangiji ya gafarta manzon zama sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi, a ƙarshen dai abin da zan ce, idan dai muna da kyakkyawan zato ga Allah subhanahu wataala, kuma dole mu kyautata wa Allah zato a ranar alkiyama, ranar da ake yi wa manzon Allah kirari, ranar da manzon Allah yake da gatan da ya mutu kowane lokaci, a ce duk ga wato bayan Allah za su ci jarabawa a wannan ranar, ran da Allah yake girmama manzon Allah girmama da bai taɓa masa irinta ba, kuma a gabansa Allah ya tozarta ainihin wato ya tozarta shi, ya bar iyayensa su dawwama a wuta. Alhali kuma ga iyayen waɗansu wanda hukuncinsu ɗaya da iyayen manzon Allah, ma'ana su ma ahlul fatara ne, su kuma sun ci jarabawar. Sai a bar wayancan su ci jarabawa, iyayen manzon Allah kuma su faɗi jarabawa. A kyakkyawan zaton da muke wa Allah ba zai wa annabi haka ba. Kyakkyawan zaton da muke wa Allah ba zai wa annabi haka ba. Allah Ubangiji, abin da muka faɗa daidai ka ba mu lada akai, abin da muka kuskure kuma Allah ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babban malamin ƙungiyar Izala kenan, kuma babban kuma shugaban ƙungiyar Izala Izalatu ta jihar Kano, wato a Sheikh Prof. Abdullahi Sale Pakistan, a yayin da ya fito shi ma ya nuna ya bayyana wa duniya cewa bai yadda da wannan aƙida ta cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za su shiga aljanna ba, inda shi ma yake tabbatar da cewa wannan magana ta yi muni kuma ba daidai ba ce ba, baya tare da ita. To Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya, in Allah ya yarda da sannu gaskiya za ta ci gaba da bayyana. Abin da ni yake bani mamaki ‘yan uwa, a ce wai mutane ko ina ƙwaƙwalwar mutum ta tafi, kai in ka tsaya ka auna abin nan da hankali, in ka duba fa majority malamai kaso 80 ko 90 na al'ummar musulmi da malaman musulunci fa sun tafi akan cewa wannan maganar da wa'annan mutane suke faɗi gurguwar fahimta ce, ba daidai ba ce ba, hanya ce wacce ma za ta kai mutum ga wuta direct. Inda malamai suka tafi akan cewa wannan magana ma magana ce wacce za a yadda ita ma bai kamata ma a dinga yin ta ba. Amma wai sai ka samu mutum wai ya zo ya kafe ya dage shi lallai yana nan akan bakarsa akan iyayen Annabi, sai ya rena iyayen Annabi ya cire su daga aljanna ya kai su wuta. Wannan kuma wai ya zo yana magana cewa iyaye shi masoyin Annabi ne. Ai idan ka duba ko in aka duba da ma yacce majoritin malamai suka tafi, sai ka bi hanyar da tafi yawa. Kuma malamai da yawa sun tafi akan cewa hadisin nan fa in ya inganta ba fa da iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ake mahaifa ba. A hadisin nan yana magana ne akan Hammadu bin Sa'in, akan Abu Lahab. Amma wai mutane sai su dage, kuma wai ka ce kai masoyin Annabi ne. Wannan soyayya a nan ƙiri-ƙiri mutum yana kai kansa ga halaka. Kai, Allah Ubangiji ya ba mu kyakkyawan fahimta. Ka rasa ina ƙwaƙwalwar mutum ya ta tafi akan wannan abun. To Allah ya kyauta, Allah ka ɗora mu akan hanya gaskiya, hanyar gaskiya. Allah ka tsare mu da zamiya, Allah ka tsare mu da zamiya. Allah Ubangiji ku ya sa kullum mu dinga ganin kima da daraja ta iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da ya alayensa baki ɗaya. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.